Ga wata muhimmiyar sanarwa, mai sauraro, ga masu buƙatan wato a ɗaura vocal ɗinsu a wannan tasha tamu mai albarka ta Nijar 247, ga namba nan mun ije muku a saman wannan bidiyo. Za ka iya turo mana wato vocal ɗinka da kake so a ɗaura maka a wannan tasha domin ɗimbin al'umma su ji shawarwarinka da kuma ra'ayinka akan abin da yake faruwa wato tsakanin Nijar da kuma Najeriya. Ga namban waya nan mun ije maka a sama, sai ka turo mana vocal ta WhatsApp. Sannan wannan vocal ya kasance daga minti 7, 8 zuwa minti 10. Sannan banda zagi, banda kuma cin mutunci a cikin wannan vocal da za ka yi. Mun gode, ga namban nan a sama, a turo mana, sai mun ji daga gare ku.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. To, alhamdulillahi, yau dai gaskiya muna ƙara godiyanmu ga Ubangiji. Tunda dai mun gani mun hita cikin wannan ƙungiya ta CEDEAO ko? To gaskiya ni ma irin farin rai irin wanda nake ji a yau, gaskiya na daɗe ban ji shi ba. Saboda Allah. Na ji daɗi matuƙa da an ka samu aka hita cikin wannan ƙungiya. Saboda gaskiya hisbidillahi wannan mutane sun talauta mu. Domin su ban san ko wani irin gyaran fuska ne suke son su yi ma wannan duniya. Akwai waɗansu kurakurai ne wai abin tambaya wanda sun kaga sun yi baya da suke son su gyara ko kakane wanga al'amari yake. Da suke matsa ma mutane lamba wai ai ɗauki gaugawa, ai gaugawa a miƙa milki ga farar fulla. Mu mun wa Allah godiya, mun gode ma mulki wannan na sojawa. Su ne muke goyon baya gare su. Muna goyon baya gare su 100 bisa 100. Shin zamanin da farar fulla sun kai zaman mulki a taƙaice dai a kawo shekara 12 da ƙyan watanni da sun ka shige. Duka ba su ga irin bala'i da masifa da kata'i da zazza'i da sun ka saka mutane ciki ba. Ba su lissahin wannan. Yanzu kuma son suka su maishe mu kuma tur na nawa? Sama ga shekara 100 da wani abu. Jama'a, muna ƙarƙashin wannan ƙasashe. Ba mu ga abin da sun ka ayyana mana face zalunci da kashe-kashen rayuwa. A zo da tsinin bindiga, yau muna nan na a ƙasar Libya. Ga mu nan gida ta kasa zoyuwa gare mu. Nan muke wurin nan muna biɗa. Ka tura ƙyan kuɗin da ka samu a sai ma waɗansu ƙyan ƙaddarori ko in ce bisashe a saka maka. An zo an sa tsinin bindiga an kore su. Wai shin abin tambaya, sai ake ce ma sojawa su yi gaggawan miƙa mulki ga farar fulla. Ban taɓa jin an ce ƙyan ta'adda su yi gaugawa aje makamai ba. Ko me ya kawo haka? Abin tambaya nan shine, sai ake ce ma sojawa su yi gaugawan miƙa mulki ga farar fulla, a ce ma ƙyan ta'adda su yi gaugawa aje makamai. Wannan shine ba a so ko? To mu kuma ba ma son wannan al'amarin da suke buƙata, ba mu son shi. Mu ƙasarmu mun ka sani, ba mu san ƙasar wani ba, ƙasarmu mun ka sani. Irin walaƙancin da muke gani a cikin ƙasashen waje, yau ko kurkuku an ka saka in cikin ƙasar ka na shine da dama bisa kai da ƙasar wani, domin can za ka samu wanda ya je ya ganka, kuma a buɗe mai babi ya je ya ganka. Nan fa, to saboda Allah jama'a, duka wani munafurci da wani ha'inci da wani zalunci duka a rabu da shi, a komo a bi turba ta gaskiya. Shine magana. A bi turba ta gaskiya shine magana. Duka wannan al'amari ƙarewa za shi, kuma ina ganin ga bisa dukkan alamu Allah ya kawo ƙarshen shi. Sai a haƙura. Haƙura za a yi. In ba a haƙura ba kuma, to shi kenan a ci gaba da yi, mu kuma mu ci gaba da yi. Mu dai ƙasarmu mun ka sani. Ƙasarmu mun ka sani, ƙasarmu mun ka sani. Duk wani ɗan katsalandan, kuma na ji daɗi da mataki da sojawa suka ɗauka a kan cewa duk wanda an ka kama da munafurci a cikin ƙasa, kawai a ɗauki rayuwar shi. Babu wani abu, kawai a kashe shi, saboda baya da wani amfani. Baya da wani amfani. An kama ka ne da hannu Da haɗin kai da a kai ma sojawa hari, in an kama ka kawai a kashe ka. An kama ka ne da nuhin a kama ƙasa hari, in an kama ka kawai a kashe ka. Kuma a zan ka dubi bisa kai da réseaux sociaux ko me ke faruwa. Kira ne kayyo a san menene ka faɗi. Saboda gaskiya al'amuran sun ishe mu, mun galabaita kai jama'a. Abin ya ishe mu haka nan. Ban ga amfanin wannan ƙungiya abin da ta tsinana wa mutane ba. Inda wata ƙungiya ce ta albarka, lokacin da shekarun ga 12 da nake Zadange, da ya kamata a ce ko da yake su suka kawo su, su ɗauki matakan da za su cewa ku yi ƙoƙarin gaugawa ku aje makaman nan. In ma ba su sun ga kasu ba, makaman nan ku zube su. In gaskiya ake nema, wanda ka milka ba ka san ko kuje ya haushi. Amma kai ka ce ka milki mutum, kuma sannan bancin milkin ne, bancin zaluncin da kake kana yi wa mutum kuma har wa yau, sannan za ka ɗauko mishi mutane da bindigogi ka kasu rinka kashe mutane. Me kake buƙata? Ka bar ƙasar ka can ka zo nan. Babu ɗayan wani étranger wanda za shi ta ƙasar Faransa ko ƙasar Amerika ko wata ƙasa shi tahi shi kafa sansani nashi shi ce ta'addanci za shi, sai ƙasashenmu. To Allah Ubangiji wa ta'ala ya kare mu da dukkan wata ƙulla-ƙulla da kuka yi da wani munafuci da kuke yi, Allah ya kare mu da shi. Mu Allah mun ka dogara baya gare shi. Mun kai kukanmu ga Allah, insha Allah ko za mu samu karbuwa. Za mu samu karbuwa. Abin da nake roƙo gare ku, Abdulrahman Tchiani, malumma kar ku bar su baya. Sarakuna na garuruwa kar ku bar su baya. Samari kar ku bar su baya. A yi ƙoƙari a tanada muna makamai Abdulrahman. A tanada muna makami Abdulrahman. A tanada muna makamai Abdulrahman. A tanada makamai. Allah ya hore muna aihuwa, akwai ɗiya. Samari suna da yawa. Bakin tau kenan, sai in ce muku assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.